Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Yau baya son kowa ya raɓe shi, shi kaɗai yake zaune a gurin. Wata irin iska ne take kaɗawa mai daɗi. Wayar shi ce a hannunsa ya ƙura mata ido ko kiftawa baya yi. Ni ko da son ƙwaƙwaf sai na leƙa a fakaice domin kar ya gani. Me zan gani Aisha? Hoton Balaraba yake kallo, in ya ga wannan sai ya ga wancan. Ya kasa gajiya da kallon su. Fiskarsa na yi saurin kalla, na ga wani irin annuri yana sauka, tamkar wanda aka yi bisharar gidan aljanna. A nitse jakadan mai martaba ya karasa inda sarki yake kishingiɗe, kansa a ƙasa ya ce, "Barka da hutawa ranka ya daɗe." Cikin ƙasaita ya ɗago da kansa yana kallon jakadan ya ce, "Barkanka dai. Allah shi taimake ka mai nasara, dama mai martaba ne ya ce yana son ganin ka yanzu." Shiru gurin na tsawon minti 2, ya ƙara ɗago kansa a karo na biyu ya ce, "Ka je ka ce ga nan zuwa." To, a tashi lafiya ranka ya daɗe. Ko in tsaya mu tafi tare ne? Girgiza kai kawai ya yi masa, hankalinsa na kan wayarsa. Cikin nutsuwa jakadan ya miƙe ya bar gurin yana basa babbar rigan da ke jikinsa. Tsawon minti 10 ya ɗauka yana ci gaba da kallon hotunan Balaraba da ke wayarsa. Bayan zuwan jakadan mai martaba. Wani hoto ne duk cikin hotunan ya ɗauki hankalinsa, wanda ta sanya hannunta ta rufe fuskanta da su. Hoton ya ɗauki hankalinsa sosai, saɓanin wanda fuskanta ya fito a ciki. Saboda haka kawai sai ya ɗaura hoton a fuskan wayansa, ba tare da ya tunanin komai ba. Ya jima yana ƙarewa yatsun hannunta kallo. Wayanda suka yi zara-zara da su, ga su nan sun yi jajazir sakamakon ƙunshin da ta yi musu. Ajiyan zuciya ya dinga saukewa. A kasalance miƙe tsaye ya sanya takalminsa. Ya nufi fada domin amsa kiran mahaifin nasa. Cikin nutsuwa ya sallama ya shiga, ya nemi guri ya zauna, ya kai gaisuwa gun mahaifin nasa, sannan ɗaya bayan ɗaya ya gaida su waziri. Shiru fadan ta yi, kowa yana sauraron ya ji abin da ya sa mai martaba kiran sarki. Gyaran murya mai martaba ya yi, kana ya ce, "Mun yi magana da babanka waziri ɗazu da safe, na ce masa ya aika ya kira masa kai, domin ya nemi yardanka akan abin da ya zo da shi. Na ji matuƙar farin ciki bisa amincewan da ka yi. Ba tare da ka ga yarinyan ba, kuma ka yi ƙoƙari wurin ganin ka kare martaban ɗan uwana. Na ji daɗi da bin umarninsa da ka yi. Yanzu abin da ya rage mana shine a sanya lokacin ɗaurin aure. Domin ba za mu tsaya jira ba. Ga ɗan uwanka ma ya zo da maganan aure, ya samu wata, amma dole sai mun yi bincike a kanta. Ya faɗa mana yarinyan ba ta da alaƙa da masarauta, duk da wannan ba zai hana mu aurenta ba. Saboda haka na yanke hukuncin akan zaka zama jagora wurin binciko mana asalin yarinyar kafin maganar ta yi ƙarfi. Yanzu dai na bashi daman ya ci gaba da neman ta. Allah ya sa za a yi da mu." Mai martaba ya ƙara shi maganar cikin nutsuwa da dattako. Shiru na tsawon minti 2 fara ta yi. Sarki ya kasa cewa komai. Tabbas mahaifin nasa ya ɗaura masa nauyi mai wahala, wanda kuma yake ganin dole ba zai taɓa bijirewa umarnin nasa ba. Kamar yadda yake umartan shi yin abu, wannan ma dole ne ya je ya cika umarnin da ya bashi. Wannan zan iya cewa saran sarki ce in kuna magana da shi. Kafin ya baka amsa, zai tsaya ne ya yi nazarin maganar da ka faɗa masa, daga bisani sai ya yanke hukunci. Sam baya yanke hukunci kai tsaye. A nitse ya ce, "Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina gurin ganin na binciko asalin yarinyar da nasabarta, sannan kuma da tarbiyyanta. Allah ya bani ikon bin umarninka, Allah ya taimake ka." Murmushi ne kwance a fiskan mai martaba na abin da ɗan nashi ya faɗa mishi, ya sanya shi farin ciki sosai, domin ya zaci zai bijirewa umarnin nasa ne da ya basa, duk da ya san ɗan nasa yana bin umarninsa akan duk abin da ya umarce sa. Ya san wannan abun da ya saka shi mai tsauri ne a matsayinsa na yarima mai jiran gadon mulki. Saboda haka babu abin da zai ce wa ɗansa sai dai ya masa fatan alkhairi a rayuwarsa. Shi ma yana masa addu'a Allah ya bashi ‘ya'ya masu biyayya kamar sa. Nan suka ci gaba da zama a fada suna sauraron koke-koken jama'ar gari. Wannan kenan. Yau da wuri ta dawo gida saboda rashin lafiyan iya. Haka ta wuce Shamsiya a ƙofar gida, yara duk sun yanyame ta kamar koyaushe. Haka ta kewaye su ta shige cikin gidan. Karo suka kusan yi da Iro, ta yi saurin bashi hanya domin ya wuce. Sai ya ja ya tsaya yana mata kallo irin na 'yan iska. Kau da kanta ta yi tana ƙoƙarin shigewa cikin gidan. In ba za ta manta ba, sai ta ce yau sati 3 kenan rabon da sanya shi a idonta. Yana can yana ta yawace yawacensa. Tare mata hanya ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa, jeans wanda yake jikinsa. Wai shi lalle saurayi sai ya burge ta. Abin ya so ya bata dariya, ta matse bata yi ba. Ƙara haɗe fuska ta yi ta mauta ce, "Me haka Iro zaka tare min hanya? Dan Allah ka wuce ka bani guri." Ta faɗa tamkar ita ce gaba da shi ba shi ba. An ƙi a baki wurin ki wuce ‘yan rainin hankali. Ni zaki dinga yi wa yawo da hankali?
Ranar na ce ina son mu yi magana da ke saboda tsabar kin maida ni albasa wanda bai san abin da yake ba, kika shanya ni. Bayan kin shanya ni a waje ina jiran ki, kika ki fitowa eh? Har na tsaga bulle na na shigo cikin gidan, nan ma kika rufe ƙofar ki saboda kin ga dodo zai cinye ki. To bari ki ji, duk irin kina da kike to baki da miji sama da ni. Saboda haka duk guje-gujen ki da zaki zaki ki gama. Maganan auren mu da ke ya riga yayi nisa, ke ce baki sani ba. Ya ƙara she maganan yana matsowa kusa da ita. Da sauri ta matsa gefe guda tana toshe hancinta. Domin tun da ya fara magana wani irin wari ne yake tunutsowa yana fitowa daga bakinsa. Sam ba ta son kallon fuskansa saboda yadda yi baki kirin da ita. Leɓen shi har da ɗinki da goshinsa. Bakin shi babu haƙora guda uku. Lokacin da ya ƙara matsowa kusa da ita, wani irin tsami take ji mai hawa kai. Lokaci guda ta ji zuciyarta na wani irin mugun tashi. Da ƙyar ta ce, "Iro, ba ni hanya in wuce don girman Allah, kar ka saka ni in mayar da 'ya'yan hanjina." Ke? Ke? Don uwarki me kike nufi? Ya faɗa yana ƙara kusanto ta. Ya ci gaba da cewa, lalle ma kin raina min hankali. Wato kina nufin wari nake yi ko shi yasa kike toshe hancinki ko? Shiru Balaraba ta yi, har yanzu hannunta yana kan hancinta. Wata irin raruma ya kai mata, ta yi saurin gaucewa. Ya je da kika yayyan kofan gidan nasu. Dutsen da aka saka aka tokare ta yayi nasa gurin, ƙofar ta rufe. Yayi kanta gadan-gadan. Ganin ya yau kanta isa ta yin saurin nufan cikin gidan. Sai ya sanya kafarsa ya tankaɗe ta faɗi ƙasa. Ya kai mata raruma. Ta miƙe zumbur ta ingiza shi ta nufi ƙofar fita da gudu. Sai ya ƙara sanya ƙafarsa ya tado ta a karo na biyu. Nan Allah bai bashi nasarar kada ita ba. Hannun shi ya sa ya tokare ta, yana mata wani irin kallon sha'awa. Hannu ya sanya ya fisge mayafinta ya jefar a ƙasa. A gigice ya kai hannunsa jikinta. Inda ita kuma Allah ya bata sa'a. Ta yi nasarar fisko wata ƙaramin wuƙa wanda take soke a ƙugunsa. Hannun shi ta daka da ita cikin zafin nama. Nan Iro ya zube a gurin, jini na fita daga hannunsa sosai. Saura kaɗan ɗan ƙaramin yatsan shi ya guntule. Ihu yake kurmawa wanda ya sanya mutanen gidan suka fito da gudu suka nufo inda suka jiyo ihu. Da sauri Walidi ya buɗe kofan sauran, dalilin shi ma ya jiyo ihu. Dama dawowan shi kenan, ya tsaya yana rabawa wasu yara faɗa wayanda suka zo siyan awara. Ihu Iro yake yi sosai kamar wani ƙaramin yaro. Ga Balaraba a tsaye, babu mayafi, babu ɗan kwali. Ga hannunta riƙe da wuƙa. Da yake akwai sauran haske a wurin, bai yi duhu ba, hakan ya sa kowa ya fahimci abin da yake faruwa. Uwa ce ta kurma wani uban ihu game da ɗora hannunta a ka tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace ni uwande. Shi kenan za ta kashe min yaro wanda nake hutawa da shi. Wallahi Balaraba tana ɗauki fansa a kanki." Kafin kowa ya ankara ta yi kan Balaraba da gudu. Ta danne ta tana ta duka ta ko'ina. Da yake uwa irin matan nan ne masu kiba, kowa ya kasa ɗaga ta akan Balaraba. Sai dukan da take ta yi. Lantana ko tana gefe tana ƙara ingiza uwa akan ta ci uban Balaraba. A cewarta abin da Balaraba take musu samun wuri ne. A fusace Walidi ya kan mahaifiyar tasa wacce take ƙoƙarin ƙwatar ƙaramin ƙwan da ke hannun Balaraba. Wai lalle sai ta cire mata yatsa kamar yadda ta cire wa Iro. Cikin tsawa ya ce, "Wallahi uwa, in baki ɗaga cikin daina dukanta ba, sai na yi miki aski da wannan askan da ke hannuna. Kin san dai zan iya ko? Dan tsabar mugunta kawai ki danne ta kina duka kamar baki san halin ɗan iskan ɗan naki ba. Sau nawa nake kama shi ke kanki yana leƙen ki a bayan gida in kina wanka. Wallahi na ji daɗin abin da Balaraba ta yi masa, shege ɗan iska." Ya ƙarasa maganar yana dukan ƙofar Iro, wanda yake kwance a ƙasa riƙe da ɗan yatsansa, yana jale-jale saura kaɗan ya cire, amma saboda tsabar son mata yana can yana kallon jikin Balaraba. Wacce uwa ta tattare mata zaninta, duk rabin cinyoyinta yana waje. Ji yake kamar ya je ya shafa jikinta ko ya ji sauƙin sha'awan da yake damunsa. Ganin Walidi yana masifa ya sa Lantana ta yi kus da bakinta, saboda tana kulafucin 200 da ya ce zai bata gobe da safe. Ta san in ta yi magana zai iya hana ta. Ita ma uwa miƙewa ta yi daga kan Balaraba. Tana wani irin huci, sai zagin take yi ta uwa ta uba. Tana nema mata bala'i game da jafa'i kala-kala. Abin da ya sa ta daina dukan Balaraba shine ta san tsaf Walidi zai iya aikata abin da ya faɗa. Shi yasa ta ɗaga ta ba don ta haƙura ba. Cikin borin kunya, Iro ya miƙe tsaye. Yana nuna Walidi da yatsa ya ce, "Ban taɓa sanin kai shege ba ne sai yau. Ina matsayin ɗan uwanka, wannan ta yi yunƙurin kashe ni amma ku goyi bayan ta? To bari ka ji, wallahi da kai da ita duk ba ƙyale ku zan yi ba. Sai na sa an tsaga mun ku gida biyu, za ka ci uwarka, ƙaryan daba kake, tawa daban ta fi taka." A zafafe Walidi ya ce, "Wa kake zagi? In ka isa ka ƙara zagi na ka gani." Cikin gadara Iro ya ce, "Uwaka, uwaka, eh gashi nan na zage ka, me za ka yi ne?" Da gudu Walidi ya yi kanshi ya kayar da shi a ƙasa ya dinga dukansa. Sai da ya masa laga-laga sannan ya ɗaga shi yana huci. Ya tsaya kusa da Balaraba wacce take tsaye. Kawai ta rasa wani irin tunani za ta yi. Wannan wace irin masifa ce? Wannan masifa har ina? Walidi ya ce masa, "In ka isa, ka Ƙara shiga hurumin Balaraba, sai dai uwarka ta haifi wani. Ya ƙara shi magana yana cije baki. Ihu uwa take kurmawa tana tsine Walidi. Iro take kalla wanda yake kwance, bai san inda hankalin shi yake ba. Jini ne kawai yake fita daga hancinsa da bakinsa. Da gudu ta ƙarasa wurin Lantana wanda take tsaye ta ce, "Lantana, a gaban ki za a yi kisan kai saboda ke butulu ce, wato kin manta alherin da yaron yake miki ko? Kullum ya dawo daga tafiya, kin dinga karɓe masa kuɗaɗensa kenan. Babu abin da zan ce da ke sai dai in ce Allah ya isa tsakanina da ke, Lantana." Tana gama faɗan haka ta shige cikin gidan da gudu domin ta ɗebo ruwa wanda za ta zuba wa Iro da alama su ma yayi. Tana barin gurin Lantana ta ce, "Yo ni me zan tsina na miki? Ka ji min masharranciyar mace ko? Za ta yi min sharri. Yaushe nake ganin Iron ma bille ya bani kuɗi. Oh ni Lantana, Allah ka haɗa ni da surka wacce ba ta ƙaunata." Banza Walidi ya yi mata, hankalinsa na kan Balaraba yana tausarta. Kawai sai saukar soyayyen man gyaɗa ya ji a kafansa, a zabure ya juyo. Shamsiya ce a tsaya bakin kofan shigowa, hannunta riƙe da abin tuya na awaranta. Sai muzuri take yi, san ba shi ta so abin ya zuba ba, Balaraba ta yi niyan watsawa sai ya sauka kan kafar shi. Da sauri Balaraba ta sunkuya tana duba kafanta guda, wanda soyayyen mai ya nasarar zuba. Lokaci guda kafarta ya tashi. Ya tashi saboda man da ya zuba mata. Walidi kuwa ko ta kafar shi bai yi ba, yayi kan Shamsiya. Da wani irin mahaukacin duka yayi ta dukanta. Da gudu ta yi cikin gida domin ta san zai iya ji mata ciwo. Duk suna tsaye a tsakiyar gidan, ta shigo a guje ta nufi ɗakin ta kulle ƙofa tana zagin Walid ta ce, "Don uwarka, ka manta ranar da ka kona ni akan ta? Wallahi na so ita ma shegiyar ya zuba a kanta, shegiya mai siffar aljanu." Kofa Walidi yayi kawai ya ce, "Sai dai in ba za ki ƙara fitowa ba, amma billahi lazi sai na ƙona miki wannan bakar fuskan taki wanda ta gaji da bilicin." Ɗakin Balaraba ya nufa yana ƙoƙarin buɗe mata. Lokacin da ta shigo cikin gidan kai tsaye ɗakin Iya ta nufa, duk mutanen gidan babu mai kula da ita. Gara ma matan kawu wato Sadiya, ita kuma ba ta zama, kusan kullum tana hanyar gidansu tana jinyar mahaifiyarta. Iya na kwance akan wata matsatsiyar katifarta, jikinta a rufe da zani sai rawar ɗari take yi. Sadiya da Usman sun zauna a guri ɗaya sun zabga tagumi. Suna tsoron su fita Lantana ta doke su. Domin haka take musu kullum, shi yasa in sun dawo daga makaranta har dai in yayansu bata dawo ba sai su zauna a wurin Iya. Jikinsu yayi sanyi sosai na rashin lafiyan Iya. Shiga ta yi ɗakin cikin sallama, Sadiya ta amsa mata ta ce, "Yayar mu sannu da zuwa." "Sannu Sadiya, kuna zaune ku kaɗai, Iya bacci take yi ne?" Yanzu ta tashi ta yi alwala, ko sallah ba ta yi ba ta koma ta kwanta. Sadiya ta faɗa tana kallon yayar tata. "Yayar mu kin dawo lafiya?" Usman ya faɗa a hankali yana kallon ta. "Lafiya lau Usman, ka yi karatu a makaranta ko?" "Eh, na yi, yau ma an karɓi haddan da aka ba mu." "To ka dage da karatu, ni kuma na yi maka alƙawarin zan siya maka keken hawa." Murna yake sosai ya miƙe ya ƙaraso inda take, ya riƙe hannunta ya ce, "Na gode yayanmu, Allah ya biya miki buƙatunki." "Amin," Balaraba ce tana mayar da hankalinta kan Iya ta ce, "Iya, san da jiki." Kai kawai Iya ta ɗaga mata, "Bari in ɗauko miki hijabi sai mu je kemis kin ji?" Ɗaga mata kai ta yi a karo na biyu. Da taimakon Balaraba Iya ta miƙe ta saka hijabinta. Ta riƙo ta suka fito. Su Sadiya suna zaune suna jiran dawowarsu. Kasancewar Walidi ya fita daga cikin gidan ya sa Lantana musu kallon shekeke ta ce, "Munafurcin banza da wofi, za ki langwaje ki ce baki da lafiya. Duk ku je ku gama munafurcin ku, za ku dawo ku same ni. Ni ce dai Lantana, ban canza ba." Babu wanda ya kula ta a cikin su. Uwa lokacin tana ban ɗaki, ita kaɗai take zaune a tsakiyar gidan. Suna fita suka ci karo da Sallau ya dawo. Tun daga bakin lungu ake sanar da shi abin da yake faruwa a gidan. Cikin tashin hankali ya shigo gidan. Ya ji daɗin ganinta, saboda haka sai ya tsaya yana surfa mata ashar ya ce, "Ban taɓa sanin ke ‘yar daba ba ce sai yau. Duk ikirarin da mutane suke akan ‘ya'yana cewa suna harkan daba, ashe ba haka ba ne ba. Duk abin da ya faru ɗazu ina da labarinsa. To bari ki ji wani abin da baki sani ba. Duk ƙiyayyar da ke wa Iro shine dai mijinki, ko kin ki ko kin so. Saboda haka dole ki je har ɗakin shi ki bashi haƙuri. Idan kuma kin ki, sai dai ki je ki nemi wasu iyayen ba mu ba. Domin ni nan da kike gani, sharri na yafi kala dubu. Wallahi duk inda kika shiga sai na je na bata miki suna." Ya ƙara shi maganar a zafafe. Da ƙyar Iya ta buɗi baki ta ce, "Haba Sallau, bai kamata ka faɗi wannan maganar ba, kamata ya ka bi ba'asi kafin ka yanke hukunci. Me Iro ya mata har ta ɗauki wannan matakin a kan shi? Ni duk da ina kwance a ɗakina bana jin daɗi, hakan bai hana ni jin abin da ya faru ba. Da Iro da Balaraba duk naka ne inda adalci." Ke Iya, rufe min baki, bana son hauka. Me zai yi mata kuwa wanda har zai sa ta ɗauki wuƙa ta cire masa yatsa? Wallahi sai kin biya kuɗin magani yanzu yanzun nan, domin yana can kemis za a yi masa ɗinki. Duk abin da ya faru, shi Iro da kanshi ya je ya faɗa min komai. Ni san ban ga wani laifi a nan ba.
Don ya yi yunƙurin taɓa jikinki saboda shi ne mijinki. Dama kuma addini ya halatta cewa miji zai iya taɓa jikin matan da zai aura kafin ya aura domin ya san wace irin mata ce, gudun abin da zai je ya dawo. Saboda haka bayan kin biya kuɗin maganin shi, za ki je ki bashi haƙuri har shagon shi kamar yadda na faɗa da farko. Cikin mamaki Balaraba take kallon shi jin abin da yake faɗa. Bar taɓa yadda kawu Sallau mugun jahili ba ne irin yau. A wace mazhabar aka yadda namiji ya kusanci mace kafin auren su? Ita kamar taɓa jin wannan ƙaulin ba. Iya ta ce, "To kai haƙuri mu dawo sai mu yi maganar, insha Allahu za ta bi umarninka kamar yadda kake so." Kaucewa ya ba su hanya ya ce, "Ku je ku dawo ku tadda ni, ina nan ina zaman jiran ku." Suna fita shi kuma ya shige cikin gida yana zage-zage kamar mahaukaci. Lantana ta miƙe zaune tana taya shi zage-zagen ta ce, "Ashe ka ji abin da ya faru ko?" "Eh, na ji. Ai shi Iron ya je yake faɗa min duk abin da ya faru. Ina shigowa unguwar ake tattara ta ana faɗa min." Ka gani? Ai sai ka ɗauki mataki a kanta. In ba haka ba kuwa za ka zo ka tarar ta kashe mu a gidan nan. Domin yarinyar nan ta zama abin da ta zama a duniyar nan. Nan Sallau ya zauna kusa da mahaifiyar shi suna ƙarasa maimaita maganar. Uwa ce ta fito daga ban ɗaki hannunta riƙe da buta. Ta ajiye butan da sauri ganin ɗakin Balaraba a buɗe. Tun ɗazu da Walidi ya buɗe mata lokacin da za ta shigo gidan ba ta kulle ba. Sam ta manta ba ta kulle ba ta fita. Kai tsaye ɗakin da ta nufa. Lantana ta miƙe da sauri ta bi bayanta. Shi ma Sallau ɗin miƙewa ya rufa musu baya. Bincike suke mata sosai a cikin ɗakin, sun yi mata filla-filla da kayan sakawanta sun jefa waje. Lantana ta ce, "Yauwa uwa, ɗago katifan nan ko a nan take ɓoye kuɗin, ki kwasa maganin dukan ɗanki da ta yi." Ai kuwa kafin Lantana ta rufe baki, Sallau ya ɗaga katifan da sauri. Babu komai a ƙasan katifar ya mayar da ita ya ajiye. Dama Balaraba ba ta wani ajiye kuɗi, duk in ta samu na buƙata ne, shi yasa ba sa taruwa. Mafi akasari ma ta fi ajiyewa a cikin jakarta, kuma tana jikinta a rataye. Haka suka ƙaraci bincikensu ba su ga komai ba. Suka fito suna zaginta kamar mahaukata. Babu abin da yake damun Iya illa zazzaɓi da malaria. Nan mai kemis ɗin ya haɗa mata magunguna ya ce, dole za a yi mata allura na kwana 3. Balaraba duk ta biya kuɗin mai kemis ɗin. Sannan ya ce, "Iya, kin ci abinci in ce ko?" "Eh to, ba sosai na ci ba." Iya ta faɗa da ƙyar, ya ce, "Babu damuwa. Damin illan guda ɗaya ce, a ce an yi miki allura baki ci abinci ba. Tunda kin ci ko yaya ne, to shikenan." Nan ya haɗa alluran ya yi mata. Suka kamo hanya suka taho gida. Gurin wani mai balangu da gurasa suka tsaya. Balaraba ta saya mata balangun da gurasa. Sannan suka wuce gida. Suna shiga sauran gidan suka dinga jin hayaniya tana tashi a gidan. Iya ta ce, "Wannan masifa ta gidan nan Allah kai mana maganinta." Iya, ki ƙyale su su yi su gama, insha Allahu na kusan barin gidan nan sai kowa ya huta tunda ni ce ba sa buƙata. Duk kuma wanda ya zalunce ni sai Allah ya saka min. Balaraba ta faɗa lokacin da suke shiga cikin gidan. Kayanta ta fara cin karo da su a watsi a tsakar gidan, wasu a gurin rijiya, wasu kuma kusa da shara. Cikin mamaki ta tsaya tana bin su da kallo. Dawowar Mabaruka kenan daga talla, tana tsaye ita da Shamsiya tana wasafa mata abin da ya faru. Tsalle ta buga ta yo kan Balaraba ta ce, "Allah na gode maka, kullum mu ake kira karuwai. Yau gashi Allah ya nuna mana karuwa a gidanmu. Za ta yi zina da ɗan gida. Wuuu, tir da halinki, shegiya karuwa." Ta ƙara shi maganan cikin ihu. Dama hanya take nema wacce ta ci mutuncin Balaraba saboda makure ta da ta yi kwanaki a bango. Kayanta da ke watsi ta tana murmutsa su da kafafunta. Babu abin da Balaraba ta ce, ta kama hannun Iya ta shigar da ita ɗakinta. Sannan ta fito su Sadiya na biye da ita a baya, suka shige cikin ɗaki. Zama ta yi gefen katifa ta sabga tagumi da hannu bibbiyu. Tunani take yi ta ya za ta yi ta yi rayuwa da ƙannenta. Sai yanzu ta fara jin raɗaɗin ƙafafunta. Kallon ƙafar ta yi ta ga ta fara tasawa alamun ƙuna. Ita ba wannan ne abin da ya dame ta ba. A'a, yadda za ta yi ta fita daga cikin wannan jaraban ita da ‘yan uwanta. Shawara ta yanke kawai shine za ta nemi gidan haya su bar gidan nan. Shine kawai mafita, duk wanda zai zage ta ya daɗe bai yi ba. Dama kuma cikin zargin mutane take kullum. Tun tana jiyo motsi da hayaniyar su Lantana a tsakiyar gida har ta ji shiru alamun kowa ya shiga ɗakinsa. Buta ta ɗauka ta fito tsakar gida domin ta ɗaura alwala. Suka ci karo da Sallau ya shigo a fujajen. Gabanta ne ya faɗi sai ta fara karanta inna lillahi a zuciyanta. Tsayawa ya ce, "Yauwa, dama ɗazu gajiya ne na fita saboda abokaina suna jira na a waje, gashi baki dawo ba. Saboda haka yanzu me ake ciki? Ki kawo kuɗin da na ce domin za a siya wa Iro magani yanzu." "Kawo, ina takardun gida da shagona wanda mai martaba da yaron su suka bani a wurin saukata?" Gaban shi ne ya faɗi sosai, saboda tun lokacin da ya karɓi takardun daga hannunta ya je ya sanya su a caca. Lokaci guda aka cinye shi. Cikin inda inda ya ce, "Wannan maganar ki ajiye ta a gefe guda, domin ba zan baki a hannunki ba, suna nan na adana miki."
Kawu, ka je na bar maka su, ka yi haƙuri, ni a yanzu ba da wani kuɗin da zan baka wallahi. Tana faɗan haka tana ƙoƙarin shiga ban ɗaki. Saboda ta san tunda ta gan shi ya shigo a fujajen, ta san daga gurin cace yake. Wataƙila an cinye shi ne ya taho gida yana neman kuɗi ruwa a jallo. Ta san ko ta bashi kuɗin wurin caca zai koma, ba wani maganin da zai siya wa Iro. Tana jin shi yana zaginta har ta shige banɗaki. Bayan ya gama zage-zagen nasa, ɗakin Lantana ya nufa, sai ka ce zararre. Cikin ikon Allah duk ya taddasa suna bacci. Nan ya tsallake su ya shige kuryen ɗaki ya fara lalubin inda uwa take ajiyan kuɗinta. Allah ya bashi sa'a ya ga wani ƙaton banki, ba tare da ɓata lokaci ba ya fasa shi ya buɗe. Kuɗi ne a ciki kimanin 7,000. Ya lissafa 5,000 ya bar sauran 2,000 a watsi a wurin. Ya tsallake ya fice wasu daga gidan. Masu sauraro, mu je zuwa. Shin Balaraba in ta bar gidan ina za ta koma? Idan uwa ta waye gari ta ga bankinta a fashe, wace irin masifa ce za ta biyo baya? Ta yaya sarki zai fara binciken asalin Balaraba? Menene a zuciyar sarki dangane da Balaraba? Modibbo ne mijin Balaraba ko sarki? Duk waɗannan amsoshin suna gaba. Ku ci gaba da bina domin ganin wace irin wainar za a toya. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.